Ulama na musulunci.
Abin da ake nufi da ijma'i a gun malamai a taƙaice shine matsalar da dukkan malamai waɗanda sun kai martabar ijtihadi sun zo sun yi gamuwa a kai. Idan malaman da suka samu wannan ilimi, wato suka yi wannan matsayi na lokaci da mujtahidai, dukansu sun yi gamuwa akan wannan matsala, za a ce mata ijma'i. Yawancin ijma'in da ake kula da shi, ana la'akari da shi, shine ijma'in da ya faru a zamanin limamai guda huɗu ko kuma a zamanin sahaban annabi, domin sahaban annabi dukansu yawanci a gari ɗaya ne. Don haka lamarin ijma'i mai sauƙi ne a wurinsu. Idan aka yi wani hukunci, misali gado, wato kaka na wajen uwa ita ce tushe, na uba kaga aka haɗa ta da ita, Sayyidina Umar ya haɗa ta da ita, babu wani wata hujjar da ta sa, amma aka haɗa ta da ita ta hanyar ijma'i din ne ya faɗa, kuma sauran sahabai sun yi shiru, saboda haka ya zama ka'ida. Ita na uwa ita ce tushe, wannan na uban reshe ne wanda aka biyo bayanta da ita. To irin waɗannan matsaloli na ijma'i da shine ittifaqin malamai na zamani guda waɗanda dukansu darajarsu wajen ilimi ya kai ijtihadi, idan suka zo suka gamu akan abu kaza ɗin nan haka ne, to shikenan wannan ya zauna, ko ma babu wani dalili. Sai dai akwai wani abu wanda nake so ka gane: duk wani ijma'i da malamai suka faɗa lalle kan zama yana da dalili, ko da ba a same shi ba, yana da dalili daga wato sunnar ma'aikin sallallahu alaihi wa sallama. Don haka Ibnu Hazm shi ma ya rubuta littafin ijma', da kuma Ibnul Munzir shi ma ya rubuta littafin nan na al-ijma'. To don haka idan kana so ka san wa'annan matsalolin da aka yi ijma'i a kansu, kana iya komawa akan wannan littafi. Sannan kuma akwai wani littafi wanda shi ba yana taimakawa, shine a Mizanu Sharani, yakan kawo matsalolin da al'umma ta yi ijma'i a kansu, sannan ya wuce gaba zuwa masail na khilaf. Haka nan kuma akwai wani littafi da ake ce masa wato Rahmatul Umma, ina zato, fi ikhtilafil a'imma. Shi wannan littafi shi ma a ciki kana iya samun matsalolin ijma'i. To ijma'i dai shine ittifaqin malamai na al'umma waɗanda sun kai mustawa na ijma'i a zamani guda, lokaci guda, zamani guda, lokaci guda, kuma ba wani dalilin da ya hana su yin magana. Idan sun yi ittifaqi akan wani hukunci, to wannan hukunci ya zartu, ya tabbata. An gina wannan akan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa ummati la tajtami'u ala dalala.